Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji bayan murabus ɗin Ganduje, jagororin APC sun gaza tarbar Kashim Shettima Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Ba a ga shugabannin APC a Kano sun tarbi mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima a ziyarar da ya kai wa iyalan marigayi Alhaji Aminu Ɗantata, yayin da jami'an gwamnatin Kano daga jam'iyyar NNPP suka karɓi Kashim Shettima yadda ya kamata. Ba a ga wani jigo daga cikin shugabannin APC na jihar wajen taron ba. Jaridan Daily Trust ta rawaito cewa wannan lamarin ya jawo tambayoyi da hasashe, inda wasu ke ganin cewa hakan na nuna akwai rabuwar kai a jam'iyyar APC. Wannan kuma na zuwa ne bayan saukar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kujerar shugabancin jam'iyyar na kasa da abubuwa da suka zo kafin wannan. Gidan Radio Freedom ta wallafa cewa a shafinta tambayar neman inda shugabannin APC na Kano suka shiga yayin da jam'iyyar NNPP ta karɓi Kashim Shettima. Shettima ya kai ziyara ne domin ta'aziyya ga iyalan marigayi Alhaji Aminu Ɗantata, ɗan kasuwa kuma mai taimakon al'umma da ya kusa shekaru 100 a raye. Rahotanni ya kara da cewa a irin wannan muhimmin taro al'ada ce manyan jam'iyya da magoya bayan sukan fito su tarbi manyan jami'an gwamnati, musamman mataimakin shugaban kasa. Rashin yiwuwa Kashim Shettima da manyan APC suka yi na zuwa ne bayan tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bar shugabancin jam'iyyar. Wannan sauyin ya faru ne sakamakon shirye-shiryen siyasa da dabaru da ke faruwa a jam'iyyar domin fuskantar zaɓen 2027. Wannan sauyin ya faru ne sakamakon shirye-shiryen siyasa da ke gudana gabanin zaɓen 2027 kuma makonni bayan takaddama akan kalaman Ganduje a Gombe. Masana sun bayyana cewa wasu daga cikin shugabannin APC na Kano ba su ji daɗin yadda Ganduje ya sauka daga shugabancin ba, kuma suna zargin akwai rawar da Kashim Shettima ya taka. Sakataren jam'iyyar APC na Kano Ibrahim Zakari Sarina ya musanta jita-jitar cewa rashin halartar shugabannin jam'iyyar alama ce ta baraka a cikin gida, yana mai cewa ba komai ba ne illa kuskuren sanarwa. A kalamansa, mun san da zuwan nasa, bayanin ya zo a makare, tunda gwamnati ta kusa da shi kuma ta riga ta shirya, sai ta ɗauki nauyin tarbar. Gaskiya wannan baya da alaka da wani baraka. Mun samu bayanin ne a makare, hatta gwamnatin jihar ma hakan ta samu. Daga baya muka aike masa da godiya bisa ziyarar kuma ya fahimta matuka. Da yake tofa albarkacin bakinsa, Dr. Musa Awwal, wani masanin kimiyyar siyasa, ya ce jam'iyyar APC na buƙatar takatsantsa. A cewarsa, idan manyan shugabanni suka fito bainar jama'a da rarrabuwar kai, hakan na raunata su tare da ƙarfafa 'yan adawa. To masu sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna ruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.